Kuma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuma barkamu da barkamu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. A bidiyon mu na yau, insha Allah, zai mana takaitaccen bayani ne akan abubuwan da suka faru yan kwanakin nan akan tsinanniyar baiwar Allah da ta zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Sokoto, wanda kuma duk abubuwa da ya faru daga bakin maluma da sauran manyan ƙasa da sauransu. So insha Allah wani ɗan takaitaccen bayani zan yi akan wani rahoton bayanai da muka samu daga wata channel a YouTube, wanda suka bayyana cewa akwai wani shafi a Facebook mai suna, bari ma mu duba suna, wai mai suna The Best Nigerian Jokes and Football Villa. So wannan page da kuke kallo, su ne a cikinsu wani posting din cewa kusan za mu iya cewa page ne na Kiristoci, za mu iya cewa akwai Musulmai a ciki, amma su suka kirkiri kayansu. So a ɗaya daga cikinsu ne wani posting din cewa nan gaba za su fara hacking, za su abun da za su shirya target ɗinsu nan gaba za su fara hacking ɗin. Zan sa muku da insha Allah bidiyon wacce channel ɗin kamar yadda suka bayani suka ɗora a cikin YouTube nasu. So insha Allah zan sa muku bidiyon nan ku saurare shi daga farko zuwa ƙarshe. Za su fara hacking na duk wani account na Musulmai, sannan kuma su dinga yin posting akan zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai ta wannan hanyar ne za su samu su yaƙe mu, su dinga haɗa mu faɗa da kanmu, mu dinga kashe junanmu. So inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fi ƙarfin su, kuma insha Allah mun gano su. So insha Allah a cikin wannan bidiyon, bayan mun gama sauraron bidiyon nan insha Allah nan da na saka muku, zan kuma sake nuna mana, jaddada mana hanyar da za mu kare account namu, especially na Facebook. Domin sanin kanku ne, a Facebook aka fi yin irin wa'annan abubuwan mafi yawa. Duk wani abu rudani za ga ya fi zuwa a Facebook. Daga Facebook zan iya cewa sai Twitter. So mafi yawan mu Twitter dai bata dame mu ba, so amma dai Facebook na san da yawa 'yan ƙauye da birni ana yin sa. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan sake nuna mana method da na nuna mana na farko a wani bidiyo da na yi a wannan channel din, na cewa yanda za ka yi adding phone number ka. Idan ka yi adding phone number ka a wannan bidiyon yadda na nuna cewa babu wanda ya isa ya login din wannan account din naka sai ya karɓi OTP akan wannan phone number naka. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan sake maimaita wannan gurin, zan dan nuna mana shi, sannan kuma zan nuna mana gurin da zaka bi ka ɓoye number ka akan account naka na Facebook. Duk wanda ya shiga ba zai ga number ka ba, ballantana yayi ƙoƙari ya ma hacking ta wannan hanyar wannan number. So abin da yasa muke cewa a ɓoye number a Facebook, wani ba wai zai ɗauki number ka ne ya ƙwace layin ka ba, zai ɗauki number ka ne ya bi ka. Akwai hanyoyi daban-daban da ake bi a yi wa mutane dabara a yi musu hacking. Ku sanin kanku ne, hacking ba wai ana yi kai tsaye ba ne zan shiga na je na kama hacking ɗin account ɗinka ba. A'a, hacking ana yin sa ne ta hanyar wani information ɗinka ake samu a fasa account ɗinka a karɓe shi. So wani zai iya zuwa ma ya ɗauki ya je buɗe profile ɗinka kamar yadda kuke gani hakan ne. Yanzu nan cikin Facebook ne, bari ku gani. Misali yanzu zan iya zuwa in samu account ɗin wani. Yanzu misali ga wannan, zan iya zuwa sai in buɗe account, in buɗe shi profile ɗin shi haka. Idan har bai hiding ɗin phone number shi ba, kamar yadda kuke ga wannan gurin da aka saka "See more about Haruna", ka gani? So idan kai clicking ɗin shi ka taɓa ne ka shiga na mutum, so idan har bai ɓoye phone number shi ba, za ka ganta a wannan gurin. So kaga kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah ya ɓoye phone number sa. So idan har bai ɓoye phone number sa ba, zan iya ɗaukan wannan number wayar tasa. Ok, wannan duk ba number sa. Zan iya ɗaukan wannan number wayar tasa, sai na je ni na shiga, idan yana WhatsApp da ita, sai na je na create ɗin wani link wanda zan tura masa, ka gane? Ta wannan link ɗin idan ya mun magana, ko kuma in tura masa wani link na ce masa link ne wanda ake baya kuɗi ko kuma wani data ko wani abu haka, sai in yaudare shi ya ɗan saka detail ɗinsa a ciki. To ko ya ɗan sa wani information ɗinsa, ni kuma zan yi amfani da wani information ɗin in je in fasa account ɗinsa na Facebook. So wannan hanya insha Allah a yanzu zan nuna mana yadda za mu ɓoye wani abin da ake cewa phone number mu daga profile ɗinmu. Duk wanda ya shigo ta, insha Allah ba zai ga phone number mu ba. Sannan bayan hakan Allah da zan nuna mana gunda za mu yi adding na Gmail. Sannan shi kanshi Gmail din, bayan mun yi adding, akwai gunda zan nuna maka ka ɓoye shi. To insha Allah duka a wannan bidiyon zan nuna mana shi daga farko zuwa ƙarshe. Sai dan waƙa ka manta, idan yau ne zuwan ka na farko wancan din, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku dinga danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabbin bidiyo YouTube za su ke sanar da ku. So yan uwa, ku saurari bidiyon nan kamar haka.
'Yan uwan Deborah, wato Kiristoci, sun fito da wata sabuwar dabara da za su yi amfani da ita akan Musulmai. To.
Da alama dai tsugune bata ƙare ba akan batun Deborah Samuel, ɗalibar da ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwalejin ilimi ta Sokoto. Wanda idan ba ku manta ba, a sanadin zagin da ta yi wa ma'aikin Allah, wasu daga cikin ɗalibai abokan karatunta suka ƙona ta da ranta. Kasancewar maganar ta ɗan kwana biyu har ta fara lafawa, to ashe dai da sauran rana a kaba, domin kuwa Kiristoci 'yan uwanta sun fito da ta sabuwar dabara da za su aiwatar akan musulmai. Wato Kiristocin dai suna shirin fito da wata dabara wadda idan ta yi aiki kamar yadda suke so, to musulmai fa da kansu za su ringa kashe kansu da kansu. Dabarar kuma ita ce za su ringa yin kutse cikin shafukan sadarwa na musulmai, wanda a turance ake cewa hacking, wato za su yi kutse su ƙwace wasu daga cikin shafukan sadarwa na musulmai. To kun san cewa duk wanda aka yi kutse aka ƙwace shafinsa daga hannunsa, to fa kenan ba shi da ikon sarrafa komai akan wannan shafi, ba shi da ikon goge wani abu, ballantana ya wallafa wani abu. To daga nan ne fa bayan sun yi kutsen sun tabbatar sun sace shafin musulmi, sai kuma su fara wallafa ɓatanci da zage-zage da baƙaƙen maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan shafi. Daga nan su kuma jama'ar gari za su ɗauka mai wannan shafi ne wannan wallafa, daga nan kuma sai a shiga neman sa. To a daidai wannan gaba idan ba Allah ne ya kiyaye ba, wasu suna ganin sa za su iya fille masa kai ba tare da yin binciken ainihin abin da ya faru ba. To ya kamata mu sani akwai fa mutanen da suke da shafukan sadarwa, amma wasu sai su yi kwana ɗaya ba su hau ba, wasu kwana biyu, wasu har sati ɗaya, kai wasu ma har sama da haka sukan ɗauki lokaci ba su hau kan shafukansu na sadarwa ba. Don haka wani ma za a iya kutse akan shafinsa a sace shafin a yi kuma ta wallafe-wallafe ba tare da ya sani ba, yana can yana harkokinsa. To akan irin wannan idan da tsautsayi yana zaman zamansa sai dai kawai ya ga wasu sun zo sun rufe shi da duka kuma sun kashe shi har lahira. Jarumar fina-finan Kannywood Rahama MK, wadda take fitowa a matsayin matar gwamna a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, ita ce ta wallafa wannan sanarwa a cikin wani group na WhatsApp, inda ta ɗauko wallafar da Kiristocin suka yi akan shafin Facebook akan wannan al'amari. Ga kuma rubutun wallafar kamar yadda Rahama MK ta ɗauko ta kuma wallafa. To wannan kamar yadda kuke gani ita ce wallafar da Rahama MK ɗin ta ɗauko daga shafin wani Kirista, inda wallafar take cewa, "Next move. Hack a Muslim guy's account from Sokoto and use it to blaspheme. Then his own people will start looking for his head." A taƙaice kuma da Hausa wallafar cewa ta yi, abin da za mu yi na gaba, mu sace shafukan musulmai 'yan Sokoto sannan mu yi ɓatanci akan shafukan. Idan muka yi haka, mutanensa ne da kansu za su ringa neman sa domin su sare masa kai. A ƙasan wallafar an yi faɗakarwa mai muhimmanci zuwa ga musulmai wadda take cewa, don Allah a kula da wannan, sannan kuma a ɗauke shi da muhimmanci. Allah ya tsare. Don Allah ku taimaka ku kawar da wannan masifar, ku wallafa wannan saƙon domin tunatar da 'yan uwa musulmai. Arna sun fara wani mummunan shiri kamar yadda kuka gani. Duk wanda ya sa lambar wayar shi a shafin Facebook da Instagram ya gaggauta cirewa. Sannan a ƙara gyara password, wato kalmar shiga shafukanka. Don Allah mu taimaka mu yaɗa har duk wani mai kafar sadarwa ya samu wannan saƙon domin ɗaukar mataki. To mu ma dai muna kira da kuma jan hankali, don Allah idan kun ga ana yaɗa ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani shafi, to ku tabbatar kun bi diddigi kun yi bincike kafin ku ɗauki mataki, saboda kar a je a yanke hukunci akan mutumin da babu ruwansa, daga ƙarshe kuma a zo ana da na sani. A garin neman aikata abin da ya dace sai kuma a zo a aikata mummunar ɓarna. Allah ya kiyaye mu.
Abin da suka faɗa a channel ɗin kuma za ku ji daga ƙarshe yana cewa a yi ƙoƙari a gyara security, sannan duk wanda yake da phone number sa a kan account ɗinsa a fili ya cire ta. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka cire account number ka akan account ɗinka, account phone number ka akan account, yadda duk wanda ya zo shi ba zai kalle ta ba. Sannan kuma za ka sake tabbatar da security akan wannan account naka, yadda duk wani wanda ya zo shi insha Allah ba zai maka hacking ba. So idan ka yi duba za ku ga kamar yadda na gaya muku, yanzu kun ga kamar yadda kuke gani a nan, yanzu kun ga wannan gashi nan, kaga ya saka Gmail ɗinsa, ga Gmail ɗinsa a fili nan. So idan ka ƙwace Gmail ɗin nan, to duk inda ka yi hacking na wannan Gmail ɗin, to tabbas za ka yi hacking ɗin wannan account ɗin nasa. So amma yanzu hakan nan Idan da har zai kalli wannan bidiyon, insha Allah shi ma za mu nuna yadda za ka ɓoye Gmail ɗin nan. Ko mutum ya zo ya buɗe profile naka, ba zai ga Gmail ɗinka ba. So sannan phone number suna yin amfani da shi, suna kuma yin amfani da Gmail. A wancan bidiyon na muku bayanin cewa sukan siyar da account ne su je su samu na kashewa. So amma sukan yi hacking ne a tsohuwar account, wato account ɗin da aka san cewa ta jima, irin ta ɗau shekaru kamar 10, 8, kamar da sauransu haka. So sukan yi irin wannan ne wanda a lokacin idan su sun yi, sukan sayarwa kamfanonin tallan kayayyakin intanet ne, wanda su kuma sukan canja komai na kanta su dinga tallan kayayyakin su a kai. Kamar yadda kuke gani, za ku dinga ganin tallan abubuwa a cikin Facebook kuna cikin dubawa. So za ku ga yawanci irin account ɗin wancan mutane ake karɓa. So insha Allah, kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka zo za ka yi adding na phone number ka, kamar yadda na faɗa muku a tsohon bidiyon can, na ce za ka zo ka duba profile naka ne. Ai za ka zo nan gurin ne, wannan gurin da kuke gani kamar haka, wannan maɓalli guda uku su ake zuwa a taɓa. So za mu ɗan maimaita abin da muka na a wancan bidiyon ne. So akwai link na wancan bidiyon zan ajiye a description nan, idan kana buƙata sai ka shiga gani. So da ka shigo, za ka zo nan gurin da aka rubuta setting a abin yadda yake. So za ka ganta kamar haka, za ka yi scrolling ka down, sai ka zo gurin da aka saka setting. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan gurin kamar haka, za ku gani setting. So da ka yi clicking ka shiga gurin setting nan, so da farko abin da zan na mana a nan gurin shine zan na mana gurin adding phone number da kuma Gmail. So za ka zo za ka taɓa gurin da aka saka security nan gurin. So sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi haka ka shiga, zai ɗan buɗe maka kamar haka. So da ka zo a nan gurin, idan ma misali kana so ka canja passport, so duk dai ba wannan muka zo yi ba, amma ga gurin canja passport, ga sauran save your location info, use two authentication yy. So kamar yanzu nan gurin da kuke kallo, kafin mu je can, wannan get alert about unrecognized logins. So wannan gurin da kuke gani yana da matuƙar amfani, ka shiga ka kunna shi, wato notification zai baka yayin da wani yake so ya buɗe account ɗinka. Wato idan wani yana so ya buɗe account ɗin Facebook ɗinka, so idan ka kunna wannan off ɗin ta koma on, za a dinga tura maka message ɗin cewa wani yana so ya buɗe. So ta hanyar za ka zo ka kunna shi, kuma za ka taɓa gun da aka saka edit nan ne, yadda da ka taɓa shi haka zai kawo maka. Za ka ga gashi nan kamar yadda kuke gani a nan gurin ya ce "Don't recognize", ka gani, "Don't get notification". So nan kuma sai ya ce maka "Get notification". So zaka zo ka taɓa daga wannan abun sai ya koma zuwa wannan. So kamar yadda kuke gani yanzu, idan na haka, sai in zo kawai sai in danna wanda aka saka saving ɗin nan. So da na danna gun da aka saka saving ɗin nan, so zai ce lalle sai na saka password ɗina. So kamar yadda kuke gani, sai in jera password ɗina a gurin. So da na jera password ɗina a gurin, wanda kuke gani na jera password, sai in danna continue. So da na danna continue ɗin, shikenan, za ku ga gashi nan gurin ya nuna on. So wannan yana ɗaya daga cikin security. So idan muka dawo baya kuma, za mu zo gurin da za ka yi adding phone number ka da Gmail ɗinka. So shine gurin da za ka zo sai ka duba gurin da aka saka. Ok, na zuwa. Yawwa, gashi. Sai ka zo nan gurin da aka rubuta use two authentication. So sai ka duba da kuma nan gurin. So kafin nan gurin da kuke gani, ok, wannan ba asalin account ɗina bane, so dole zan yi amfani da nan gurin ne kawai. Ina zo. So nan gurin da kuke gani use two authentication nan, idan ka zo za ka gani nan gurin dama kamar yadda na nuna dai direct a cikin wancan bidiyon. Duk wanda ya ga wancan bidiyon dai ya san dai duk abin da na nuna a can shine ana. So za ka zo nan gurin ne na ƙasan nan, wannan gurin na ƙasa shi za ka taɓa. So da ka taɓa gurin, zai nuna maka haka, zai kawo ka guri kamar haka. So da ya kawo ka guri kamar haka, inda za ka yi adding phone number ka kenan, za ka ɗaura account ɗin phone number ka, wanda duk sanda za ka shiga account ɗin nan sai an tura OTP code, wato wannan password, wannan yan nambobin code ɗin nan da ake tura wa mutum yayin da zai login ɗin duk wani account ɗinsa na internet. So za ka zo nan gurin. Idan ka zo nan gurin, ka zo ka kalli wannan gurin bai maka +234 ba, so za ka iya ɗan taɓa ɗan wani abu mai kama da arrow ɗin. Da ka taɓa shi zai nuna maka sauran country, sai ka zaɓo Najeriya kamar yadda kuke gani haka. So amma tun da ya riga ya nuna mu +234, +234 kuma kamar yadda kowa sani country ƙasa na Najeriya ne. So sai in taɓa wannan gurin da kuke gani, sai in taɓa, sai in sa number nan gurin kenan, sai in taɓa haka. So da na taɓa, sai in jera wannan number da nake so na abu nan. So kamar yadda kuke gani, na gama jera number na, sai in cire wannan keypad din, sai in zo sai in danna gurin da aka saka continue ɗin nan. So da na danna continue, zai shiga kamar haka. So da ya shiga, zai ce mu confirmation code. Suka ce za ga sun ce maka gashi na nan gurin sun rubuta maka kamar yadda kake gani a nan gurin.
Su rubuta maka. Kaga ga code din ya riga ya shigo. Dama zan muku bayani akan sun tura mun code ne. Gashi nan 84. So gashi nan sun ce "Enter 6 digit code that we sent to wannan number." Gashi ƙarshen number, gashi nan 44YYY. So idan har ka ga code din, sai ka ɗauko shi. Za ku ga gashi nan 84 70 26, 84 70 26, sai in sa musu. So ana so mutum ya gaggawa a nan, 84 70 26, sai ka saka. Da ka saka haka, sai ka danna continue. So da ka danna continue, zai dan yi searching haka, sai ya kawo ka next abu nan. So kun gani, already za ku ga wannan phone number ta hau kan wannan Facebook account din. So bayan da za a yi in buɗe wannan account din ba tare da wannan line ba. Matukar wannan line ya faɗi, to dole sai na samo shi kafin na buɗe Facebook ɗina. Sannan kuma idan layi na yana guri na, babu wani wanda ya isa ya buɗe wannan account din sai ya karɓi wannan code ɗin da kuka gani an turo mu. To duk sanda zan shiga account ɗina, sai an turo mu irin sa, na ɗauka na sa. So kun ga ko idan har mutum ba shi da number ka baya, idan har ba shi da wayan ka a hannunsa, bayan da za a yi samu wannan code ɗin. To sai ka danna done ɗin nan kawai. So da ka danna done ɗin nan, sai kuma use number. Okay, do you want this number used to help you make connection and see ads that are more ko da ke? So not now zan danna nan gurin, ba wani abu ne da za mu matsa kan mu akai ba. So kun ga yanzu na yi adding phone number na akai. Kun gani, na yi adding phone number na akai. So yanzu bari mu koma cikin profile dina. Za ku ga wannan phone number ta fito a profile dina. Kuma kamar yadda kuke gani, dama na ga muku wannan ba asalin Facebook ɗina bane. So amma nawa ne, amma ba asalin wanda nake amfani da shi bane. So kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka zo, kamar yadda nake gaya muku, yadda mutum zai zo samu phone number kan ya zo shiga "See more about yourself" nan. Idan mutum ya shiga, in dai baka ɓoye phone number ka ba, da ya ɗan yi scroll down da zai kalle ta inda aka rubuta "Contact info" ɗin nan. So idan kuka duba, gashi ne yanzu lambobi na ne nan har guda biyu, da wadda na sa ɗinnan da wadda na asalin na buɗe Facebook ɗin da ita. So kaga idan mutum ya zo nan gurin, zai ɗauki number na ya bi duk ta inda zai tura mun irin wa'annan link da sauransu, ya samu ya mun hacking. So yanzu hanyar da zan bi na ɓoye su a nan nake so nuna mutum. So bayan ka gama adding na phone number akan account ɗin, so zaka zo ka ɓoye wannan number a daina ganin ta an shigo. So abin da zaka yi a nan shine zaka zo nan gurin, ga wasu ƴan alƙalama guda biyu, ga ɗaya a nan, ga ɗaya a nan. So kowanne zaka shiga. So idan phone number ɗaya ne, alƙalaman ba za ka gan su guda biyu ba. Dama na phone number ne, ba na wani abu bane. To zaka taɓa kan alƙalamin ne kamar haka. To da ka shigo, za ka taɓa shi kamar haka, za ku ga nan gurin, za ku ga alaman nan, za ku ga ya saka alaman kwado. So already dama na kulle asalin number da na buɗe account ɗin da ita, ba yadda za a yi mutum ya shiga ya ganta. So nan kuma ga wani guri, "Get notification" ɗin nan, shi ma ana so kai ticking ɗin sai baka good. So amma so abin da za ku lura a nan gurin, wannan alaman key ɗin da kuke kallon sa, wannan alaman key ɗin, so ba wanda ya sai ga phone number ne sai ni. Za ku ga gashi na a nan gurin an rubuta "This will be keep private." So wannan ya riga ya ajiye a private ne, ba wanda zai ganta. So idan ka zo ka taba kai, ba wani gurin taba ba, nan gurin idan ka zo ka taba kan nan din, za ka ga ya kawo ka guri kamar haka. So da ya kawo ka, za ka ga gashi nan "Public, friends, only me". So idan ka zo ka kalli naka yana kan public nan ko kan friends nan, sai ka dawo da shi kan nan. Yanzu misali kamar haka, sai ka zo ka same shi a kan nan. So za ku ga idan har baya kan only me ma, kana zuwa nan za ga hoton wasu kayuwa haka guda biyu. So idan yana kan only me kuma, zai na maka alamar kwado ne, sai ka ɗora shi kawai akan only me, sai ka bar shi. Da ka gama ka ɗora shi haka, sai ka danna done kawai. So da ka danna done haka, kaga already za ta fita. So sai mu zo ɗayar nan ma, ita ma sai mu zo, kun ga. So wannan ba damuwa bane. So in kai wannan da shi kenan. So yanzu bari in fita a wannan account din don ku gani cewa za a ga wannan phone number ko ba za a gani ba. Bari ne log out na shiga ɗayan asalin account ɗina ku gani. Sai na zo sai na nemi wannan account ɗin da kuke gani. So yanzu bari in searching ɗinsa ku gani, gashi kamar haka. So kun gani. So idan na shiga "See more about yourself", za ku ga babu phone number a kai. Kun gani, babu phone number, babu komai. Kun gani, na ɓoye phone number na, bayan da za a yi mutum ya zo ya shiga ya ga wannan number wayar tawa. So insha Allah idan kai haka, ka ɓoye number ka, kai kuma adding akan account naka, kai adding wannan phone number, so insha Allah ka sama masa security mai ƙarfin gaske, wanda yana da wahala ka ga mutum ya zo ya buɗe maka wannan account ɗin har ya ƙwace maka shi, ya maka wani banzan posting. So kamar yadda suka faɗa a cikin wancan posting ɗin cewa za su yi hacking ɗin account ɗin mutanen Sokoto ne, to amma ku sani cewa ba wai iya na mutanen Sokoton za su yi ba, duk a Inda kake a faɗin Najeriya, kai ƙoƙari ka sa wannan security ɗin don ka kare account ɗinka. So sannan su kansu mutanen Sokoton kuma hakkinmu ne a kansu, hakkinsu ne a kanmu in dai har suna bibiyan mu. Duk da cewa na san ana da abokanai, friends da yawa wanda suke bibiyan channel ɗina kuma suke tambayoyi na abubuwa da ya shafi harkar cryptocurrency. So yana da kyau dole mu yi wannan bidiyon akai ko da dan su, sannan bayan su mu kanmu ma dole mu yi dan mu kare kanmu, domin abin da suka faɗa cewa sun ce 'yan Sokoto ne kawai, amma za su iya duk yanda za su yi su haɗa mutane wannan faɗa da kuma jawo mutane masifa. So insha Allah wannan shine dan takaitaccen method da zan nuna muku anan. Sai kuma account na Twitter da Instagram da sauransu, idan har kuna buƙatar wannan security yanda mutum zai adding nasa, insha Allah kuma na comment, insha Allah za mu duba duk yanda za a yi mu maku bidiyo mai kyau a kansa mu ɗora. So dan waƙa manta, idan har zuwan ka ne na farkon channel ɗin, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku.